Makauniyar Kaddara, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fara, ki shiga hankalinki, ke me yasa a kullum tunaninki baya a layin na masu hankali? To ki je haka din ne ma, ai dai ni ma namiji ne ko wawiya kawai. Ya ƙara maganar da jan wawan tsaki yana yanke wayar ya jefa saman gado. Wardrobe ya nufa ya fincike murfin da ƙarfi, ran sana masa suya, ya rasa wani irin hukunci zai fara yi ma Fara akan yawan furta kalmar zargi gare shi a duk lokacin da ya nesa da ita zuwa wani waje. In har zai yi tafiya, ta dinga bin kwakwafinsa kenan tamkar wani ɗanta saboda shegin kishin ta na tsiya. "Zan koya miki hankali," ya faɗa zuciyarsa na sake kumbura. Bacin ran da yake a ciki ya saka shi mantawa da Zinnira a ɗakin, ya fara ƙoƙarin fara shiryawa. Shirin da ta ji ne ya saka ta ɗago kanta a tunanin ta fita yayi. Babu shiri ta miƙe ta fita da gudu, ganin ya fiddo kaya alamar sanyawa zai yi. Shi kan bai ma san tana yi ba sai da ya gama saka kayan ya nufo mirror don saka turare, idan sai sauka akan kayan da ta ajiye, sai dai babu ita a wajen. Wani sabon takaici ne ya sake lulluɓe sa, tana abin da Fara ta faɗa a kanta. Ya cije baki da rintsa idanuwansa da ƙarfi yana raya wannan karin sai ta san shi take dangantawa da zinawa. Yana ƙoƙarin zaman shan shayin da Zinnira ta zuba, kira ya shigo masa. Sanin mai wannan ringtone ɗin ya sa shi miƙa ya ɗauka wayar yana ƙoƙarin sassauta fushinsa. "Barka mamma," ya faɗa cikin nuna girmamawa a gare ta. A take zuciyarsa ta ƙara rinewa da ɓacin rai, don dama ya san bai wuce Fara ta kai ƙararsa wajen ta ba kamar yadda ta saba. Uffan bai ce ba har maman da ke zuba faɗa daga can ta yi ta gama, sai daga ƙarshe da ta ce Fara ɗin za ta biyo Najeriya ita ma sannan yi magana. "Mamma, abin da na zo yi nan fa important ne, kar ki biye mashirman." "Saurara min Abdulmutallab," ta katse sa a tsawace. "Kana nufin ban san abin da ubanka da kakarka suke shiryawa akan ka ba ne? To wallahi su sani. Kwatar ka a hannuna wannan karin sun yi kaɗan. Idan har baka son Fara ta biyo ka, ka dawo London yau yau ɗin nan, tunda ka san tana da lalura a jikinta. In ba haka bayan ita ma ta zo ni ma zan zo, dan ina daidai da kowa cikin ku." "No mamma, please, na fa faɗa miki abin da zan zo yi tukunna taho." "Amma baka sanar min zaka daɗe haka a nan ba. Dama an manna maka harkar noman ne saboda munafunci ai. Sannan wannan munafikin yaron da ke nan da kai koyaushe, idan kun dawo ya wuce hostel da zama. In ba haka ba Abdulmutallab, sai na yi bala'in bala'in bata maka rai wallahi, ubanka ma sai yayi dan." "Mamma please," ya faɗa cikin zafin rai dan ya mugun tsanar ya ji tana zagar masa mahaifinsa da yan uwansa. Ki ta yanke wayar ba tare da ta saurare sa ba, kansa ya dafe saboda wani jiri-jiri da ke neman kwasarsa. Shin wai wace irin rayuwa ce wanda mahaifiyarsa ke son ta ga sun yi? Kansa ya dafe saboda wani jiri-jiri da ke neman kwasarsa. Shin wai wace irin rayuwa ce wannan mahaifiyarsa take son su yi? Gaba ɗaya ta tsanta ga sun raɓi mahaifinsu da 'yan uwansu. Ta yaya kuwa hakan za ta kasance bayan Hausawa sun ce da uba ake ado? Duk ƙoƙarin da yake wajen fuskantar da ita muhimmancin family ɗinsa ba ta fahimta, nata yan uwan kawai take so su girmama su raɓa. Anya ko idan ya ci gaba da biye mata ba zai halaka ba? Tunda suke da baffa bai taɓa nuna masa matsanancin ɓacin ransa akan abin da mamma take yi na katange su daga gare sa ba irin wannan karan. Har a yanzu haka ya kasa taro sa gaba ɗaya. A da kam idan ya yi masa faɗan yakan sako ya koma nasiha, amma wannan karan ya ƙi sakowa, ya dage akan sai ya bi umarnin Hajiya Iya ya ƙara aure ya bar matar a nan Najeriya, idan ita waccan ta fi ƙarfin dawowa cikin family ɗinsa ta zauna. Zazzafan huci ya furzar yana zamewa ya kwanta a sofar da dafa kansa kawai ya lumshe idanuwansa. Lokaci mai tsawo ya ɗauka a haka ba tare da ya sani ba, don har sai da Hajiya Iya ta shigo ɗakin duba shi don ta ga har an yi magariba bai fito ba. "Modibbo, kana lafiya kuwa?" ta faɗa tana kai hannu ta cire nasa da ya dafa kansa. Idanuwansa ya buɗe a hankali yana kallon ta, ta sake maimaita tambayar tana taɓa goshinsa. "Lafiya ko kake yau har an yi sallah baka fito ka je masallaci ba, Modibbo?" Zaune ya tashi sosai sai kuma ya girgiza mata kansa. "Kaina ke ciwo kawai gare ni, ban ma san an yi sallan ba ai." Tsira masa idanuwanta ta yi cike da nazarinsa don ta riga da ta gama karanta halayyarsa tun ƙuruciya. Duk da ta hango damuwa ta tare da shi sai bata ce komai a kai ba. Ta nufi hanyar fita kawai tana ce masa ya tashi to yi sallar. Goshinsa ya murza yana cije leɓensa na ƙasa. Har yanzu yana takaici da mamakin yadda mamma ke biye mafara a kowane lokaci, duk da ya san akwai nata halin, ita ma ya fahimci akwai zuga mai ƙarfi da aka yi mata a yau din. A bazata wani guntun murmushi ya subuce masa, ya miƙe yana abinsa har ya shige toilet, dan shi kaɗai ya san muguntar da ya shirya ma Fara da mai zuga mamma ɗin, dan ya.
Tabbatar ita ce ta je London ɗin ko kuma sun yi waya akan tahowar tata. Alwala ya zo ya gabatar da sallar magaribar da ta wuce, daga haka ya fito zuwa masallaci samun jam'in isha'i. Ko da aka idar tare da samarin kannansa suka shigo gidan abin sha'awa, su suka yi sashin su, shi kuma ya nufo sashin Hajiya Iya. Kamar yadda ya fita bai samu kowa a falon, yanzu ma haka ya dawo bai samu kowa ba. Ɗakin Hajiya Iya ya shiga da sallama, tana zaune a inda ta yi sallah. Zanira da ke fashin sallah na kan kujera kwance tana latsa waya. Lokaci lokaci takan matsa idanu da baki saboda mararta da ke dan mata ciwo can ƙasa. Saurin miƙewa ta yi zaune saboda jin sallamarsa, sai dai kafin ta ce za ta tashi har ya riga da ya shigo. Akan ta ya fara sauke idanuwansa ya janye ba tare da damuwar ganin ta zaune a sofa ɗin ba. Ya kai zaune yana ce ma Hajiya Iya barka da dare. Zaram Zinnira ta miƙe a sofa har tana neman faɗuwa. A hankali mana Zinnira, ko ma saman gado ki kwanta, jira nake wani ya shigo cikin su Mas'ud su nema miki magani.
Da sauri Zinnira ta ce, Gireni ya ma daina ai, bara je wajen su Bahijja. Kafin Hajiya Iya ta ce wani abu har ta nufi hanya da sauri, tana gab da fita ya ce zo nan. Tamkar ta fasa ihu ta ji, babu yanda ta iya, dole ta dawo kanta a ƙasa. Ba tare da shi ma ya ɗago daga latsa wayar da yake bai ce ki ɗauka min laptop a ɗaki da abin da kika kai ɗazun. Amsa masa ta yi da to, tana fita cika umarninsa. Har ga Allah yana burge ta saboda bai da harguwa, banda ɗazun ba ta taɓa ganin yayi faɗa ba ko tsawa ma wani a gidan. Shi dai kawai bai da sakewa ne, idan kaga fuskar sa a sake yana tare da yaya Khalifa ne ko Hajiya Iya. A zatanta yanda ya san ita ba komai bace a gidan face mai cin arzikin su zai ta karta mata wulakanci ne, amma sai ta ga sabanin hakan. Da wannan tunanin ta ɗauko duk abin da ya saka ta ta dawo ɗakin. Magana ta samu yana yi da Hajiya Iya, amma ko a cikin ɗakin kake da wahala ka ji sa. Wani shayin ta sake zuba masa, za ta saka suga uku, ya ce two is okay. Mai da ɗaya ta yi ta saka masa biyan. Daga haka ta ɗauki ƙaramin hijab ɗinta da waya ta fice ta bar su.
Ko da ta je sashin su Bahijja da suka tambaye ta labarin yadda ta kare da kai shayi, ta ta masa ai babu abin da ya faru, dama ta kai masa shayin yana wanka, ajiyewa kawai ta ta fito abinta. Marar take mata ciwo kaɗan kaɗan, shi yasa ta je ɗaki ta kwanta ganin sun fito. Minal ta ce yau tsoro muka ji kar wani abu ya faru ya zo ya haɗa da mu, dan laifin mu sai ya fi naki. Ta zai yi mu ne ba mu nuna maki ba yasan. Karamar dariya kawai Zinnira ta yi ta zame ta kwanta. Daga haka suka ci gaba da hirarsu. Daga ƙarshe ranar a nan ta kwana abinta. Danya ta daɗe kwance tana mai da numfashin gajiya da na yunwa da ya jiga ta. Kafin ta miƙe dan ɗan kunun da ta sha ya taimake ta, ledar da ta shigo da ita ta jawo ta buɗe tana fiddo kayan da malam ya haɗa mata da ƙara bitar su yadda ba za ta manta ba. Baki ta washe na farin cikin tana da baba ya kusa dawowa gare ta. Ta daga wata 'yar kwalbar turare tana jujjuyawa. Yanda ka bani wahala akan 'yar Katsile sai na saka ka manta da ita na har abada a cikin jerin 'ya'yanka. Duk dukiya ta da ta salwanta dan ganin ka dawo sai na fanshe ka a jikinka. Ko sisi ba zan yi asara ba. 'Yan uwanka ko da ke aibanta ni a gari cewar ta sanadi na kawar danya zan koyar da su hankali a sannu. Duk sai kusan kun san kun yi da asaba wallahi. Ta ijiye kwalbar tana ci gaba da dariyarta. Mai da komai ta a ledar bayan ta ɗauka wasu layu guda biyu ta fice a ɗakin. Inda murhun girkin su yake ta nufa, kasancewar jiya ma ba girki suka yi a gidan ba yasa ta burbuɗa hannunta tsakiyar tokar hankali kwance ta fara tonawa. Sai da ta kwakula tokar duka ta sa ice ta fara tona ƙasar, sannan ta saka layin nan guda biyu ta mai da ƙasar da tokar ta rufe su ruf tamkar komai bai faru ba. Duk da ba su da isasshen hatsin yin tuwon dare a gidan, haka ta tattara duk wanda ya rage ta kawo musu, da ya rage ta wanke ta fita kai niƙa da kanta. Ta san ko jiran tunene ta ce za ta yi tayi a banza, bai zama lalle ma ta sake ganin ta gidan a yanzu ba kuma. Da ƙyar ta samu Malam Mati ya mata niƙan akan bashi za ta kawo masa kuɗin. Rai ɓata ta baro injin saboda yarfin da Malam Mati ɗin ya mata a gaban yara. Ta yi kwafa kawai da ayyana rashin mutuncin da za ta yi masa shi ma. Sa'a ta iske a gidan tana shara, da alama ganin gidan da ta yi kace-kace ya sa ta takaici, tana shigowa ta hawa aikinsa. Sannan innar mutum ɗazu na zo a gida babu kowa, ga ko ina kace-kace kamar ba mutane ke rayuwa ba. Shi sa na hau aikin nan. Baki innar ta taɓe tana ijiye ƙwaryar da ta yi wani kandawa a ciki. Kin san dai tune na ba moriya take so ba, ke kuma tunda kin zaɓi dangin ubanki sama da niwa zai gyara mani. Ki yi haƙuri dan Allah innar mu. Banza ta yi mata sai ma ƙoƙarin fara haɗa wuta a murhun da ta saka layin nan ta fara yi. Ita ma Sa'a sai ta ci gaba da sharar tsakar gidan, ranta duk babu daɗi. Bayan ta gama sharar ta tattara duka kwanukan ta hau wanke-wanke da ruwan da ta fita ta roƙo a makwabtansu don gidan ko ruwa babu. Ita ma inna Shi ta samu ta ɗiba ta sa ruwan tuwo. Tsaf ta gama wanke-wanken shi ma ta ɗauki botiki ta fita don dama ta gyaro ɗakunan. Sa'a na fita inna ta miƙe ta ɗauko sauran kayan da malam ya bata ta ƙara sayin yadda ya ce, sannan ta ci gaba da hidimar girka tuwonta. Haka Sa'a ta yi ta kai kawon ɗiban ruwa har sai da ta cika ko ina na gidan, sannan ta yi zaman hutawa. Sai a lokacin ta ne na ta dawo gidan niki-niki da ledar kayan kwalam na makulashe. Yanda ta yi tamkar bata ga Sa'a ba ne ya bata haushi ta hau zaginta. A take suka harkume da fada, inna na jin su da kallon su ta ki ta tanka, sai da ta gaji da hayaniyarsa ta kora Sa'a wai ta tashi ta koma inda ta fito, ita ba ta son fitina. Da haushi Sa'a ta ja hijabinta ta fice a gidan tana sharar hawaye. Shiraz Family. Washe gari a bazata suka tashi da bakuncin matar yaya Adnan, lokacin duk suna dining suna karyawa saboda masu fita makaranta, sai dai shi ban da shi, amma yana zaune a falon shi da Khalifa suna makaranta suna magana akan wasu takardun da ke baje a center table ɗin falon. Shi yana ta danna laptop, Khalifa na gefensa yana masa magana da takarda ɗaya a hannunsa. Kasancewarsa a falon yasa babu yawan hayaniyarsu. Dan baffa ma bayanan ya yi tafiya tun shekaran jiya, iyakar su ne kawai a falon suna taya Zinira murnar wayar ta, kowa na ƙoƙarin saka mata namba ɗinsa. Hajiya Iya ce ta fito daga kicin ɗin ita da Baba Rahi tana faɗin, "Oh Allahu ni Amina, yanzu dan Allah zaman latsa wayoyi za ku yi ƙoƙarin ku yi ku tafi makaranta. Sai kuma kun makara ku ishi mutane da mitar an sa ku makara." Alamar roƙon ta yi shiru suka yi mata wai dan kar yayin su ya ji, ba su san ma duk abin da suke tun ɗazun yana jiyo sun ba. Ya share su ne kai saboda aikin da ke gabansa mai matuƙar muhimmanci ne. Suna fidda kuɗaɗen da za su yi ginin kamfanin shinkafa ne da waken suya, shi yasa tun jiya yake busy da niyyar yin noman shinkafar kawai ya zo Najeriya. Sai dai Dr. Mahmud da Khalifa sun canza masa tunani da shawarar me zai hana ya buɗe kamfani kawai, tun da dai yanzu alhamdulillah noma ya fara farfadowa a arewa. Ya yarda da Dr. Mahmud sosai don ya jima yana bashi shawara ta yi masa amfani kuma. Shi yasa ya amince babu wani ja'in ja ya fara shirye-shirye. Haka ma Khalifa na hannun damarsa ne, akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu kasancewarsa mutum mai son 'yan uwansa. Ko su sauran yaran gidan gama fahimtarsa ne kawai ba su yi ba, shi yasa suke nuna tsoronsa da ganin tsaurinsa a gare su. Dan da shi ma Khalifa hakan ne a tsakaninsu, sai a ɗan zaman da yake tare da shi yanzu London ya fahimci yayansu mutum ne mai sauƙin kai da haƙuri, sakewa ce dai kawai bai da ita ga mutane sai wanda ya so. A yanzu haka suna kan yawan cinikin wani fili ne da za a fara ginin kamfani ɗin. A fusace Hajiya Iya ta ce, "An ƙi a shirin don ubanku." Bakuna suka shiga turawa gaba dan duk ɗinsu sukan ji haushi idan ta zagar musu iyaye. Inda suka yi nesa ta hararsa ta koma kicin. Baki Ni'ima ta buɗe baki za ta yi magana, ƙarar takun takalma masu azabar tsini suka katse ta. Su dukansu ƙofar suka zuba ma idanu, banda shi da yamma wajen kallo guda ya mai da kansa ga aikinsa duk da bai san wane ne ba. "Hi guys," ta faɗa daidai tana shigowa cikin falon. Duk idanu suka waro waje na mamakin ganin ta matuƙa, dan ba dan ma akwai hotunan bikinta da yayinsa a gidan ba, babu yanda za a yi su iya gane ta. Cikin ƙarfin hali Khalifa ya miƙe yana murmushi da faɗin, "Wow, Anty Fara, surprise, ke ce tafi haka?" Dan yatsa na fuska tai tana wani yarfar da hannu gefe da juya idanuwan ta manya, masha Allah. "Oh, ko ba ku yi murnar gani na bana koma?" Ta yi maganar tana kafa Khalifa da ya nufe ta da ido. Amsar handbag ɗin ta yi da cewa, "No, no, anty mu ta za mu ƙi murnar ganin ki bayan duk gidan nan kishirwar ganin ki suke yi dama?" "Oh nice," ta faɗa cike da yanga tana sauke idanuwan ta kan mai gayya mai aiki da ya mata kallo guda tun shigowar ta ya mai da kansa inda yake. Ta nufa cikin takunta na isa da tsantsar gayu da yanga mai gauraye da wayewa. "I miss you, my hero," ta faɗa tana kaiwa duke da sumbaci gefen fuskar sa na dama tare da nufar bakinsa da ware duka hannayenta za ta rungume sa. Mamakin ta ya saka shi dago da kai da manyan idanuwansa ya zuba su cikin nata. Ɗimbin al'ajabin sabon salon nata na bayyana ƙuru-ƙuru a cikinsu, don wannan salon iskancin tabbas ba nata ba ne, aro shi ta yi saboda wani dalili nata. Ita ma ganin yadda ya zuba mata idanun ne ya sa gwiwoyinta yin sanyi, ta sakar masa murmushin ƙarfin hali da cije leɓenta na ƙasa tana janye jikinta baya. Duk da ya ji bacin ran ganin nata bayan ya gargaɗe ta jiya da daddare akan kar ta zo, amma ta watsi da maganar tasa ta zo. Ga kuma salon iskancin da ta shigo da shi gidan, alhalin hakan ba ɗabi'ar ta bace ba. Sai ya basar ya sakar mata wani lallausan murmushi da ya sa ta sauke ajiyar zuciya babu shiri. Su Saifuddin kam da ke dining jin shiru ya saka su dagowa daga dukar da kawunan su da suka yi. Kuma abin da suka yi tunanin za ta yi ba shi ya faru ba. Duk sai suka saki numfashi, musamman da suka hango ta zaune a gefensa suna kallon juna da murmushi kamar ba yayinsa ba. Ita ma kuma kamar ba Ita ce ta shigo da salon rawar kai ba yanzu ta koma faraɗinta da suka sani mai tsananin muskilanci a gare su da jan aji. Cikin magana ƙasa-ƙasa da babu wanda yake iya jiyo su, don sai ma ka ɗauka wani magana mai daɗin gaske yake faɗa mata, ya ce, "Wannan salon bai dace da ke ba. Kowa ya baki shawarar shigowa cikin shirawa da shi ya ɗora ki akan keken ɓera da ta zubewar mutuncinki ne da saka ki a layin masu ƙarancin tarbiyya." Shiru kawai tai tana kallon sa cikin ido. Tabbas gaskiya ya faɗa mata, dan ita kanta yadda kannansa duk suka zubo mata ido sanda ta shigo, sai ta ji tamkar ta muzanta a cikin idanuwansu. Dama da ƙyar ta iya dauriyar hawa kan shawarar antinta ta ce ta shigo musu gidan asalin gatse-gatse, za su ji shakkar ta fiye da da take musu isa da shariya kawai. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta ɗago tana kallon sashen dining ɗin. Ganin duk yadda suka yi ƙasa da kawunan sai sa ta wani yatsa na fuska tana taɓa baki. Dubanta ta maida ga yaya Adnan da ya sake maida hankalinsa ga aikinsa. "Baby, ku ba ku iya tarbar bako ba ne da masauki a gidan naku?" Ta yi maganar a fara ɗinta da ya sani mai tsananin son nuna isa da miskilanci. Ta kai tsaya daga danna keyboard ɗin da yake yi, sai dai bai dago ya kalle ta ba. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya wani guntun murmushi na takaici, ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da ya tanka mata ba. Ganin za ta ƙara magana, Khalifa ya saurin tare ta da faɗin, "Sorry anti, mu ko muka iya tarbar baƙi, amma mu je ki gaisa da Granny first." "Oh no Khalifa, zan fara wanka kafin na iya gaisuwa. Gaisuwa ɗin nan naku ba na karewa ba ne." Saurin girgiza mata kai Khalifa yana nuna mata yayinsu da ido, don ya san hakan da za ta yi ba ƙaramin kuskure ba ne, duk da ya san ita ma ta sani tunda ta fi kowa sanin halin yayin nasa. Ai kai lafiya na ganku cirko cirko? Hajiya Iya da ke fitowa daga ɗakin ta ta faɗa ba tare da hankalinta ya kai ga Fara ba, kafin wani ya samu damar ba ta amsa. Fara, kai jama'a, ni dai wai Fara take ko Fara ne? Ni na rasa gane ma dai sunan nan garanti gangariya. To ni dai Fara zan riƙa ce muku, Fara take ko Fara dai gashi nan. Fara ta miƙe tsam cikin komawa ainihin takunta ta nufi Hajiya Iyan. Idanu Hajiya Iya ta zuba mata har ta ƙara gare ta, don ta gane ta tsare, duk da zuwan ta gidan uku ne kacal, kuma duk kwanan ta biyu ta koma. "Granny, barka da safiya," ta faɗa tana ɗan kai jikinta ga Hajiya Iyan ta rungumo ta kamar yadda Larabawa ke yi. Duk da abin ya zo bambaran kwai, Hajiya Iya bata damu ba, don ta san akwai bambancin al'adu da yanki a tsakaninsu. Kuma kowancen zuwan da ta yi haka ta dinga mata gaisuwa, shi yasa take mata uzuri idan ta yi wani abin. Hannu biyu ta karɓe ta tana sake faɗaɗa murmushinta kafin ta ɗago ta tana faɗin, "Lalle yau muna da manyan baƙi ashe." Murmushi Fara ta cikin basarwa don tana jin Hausa rassi ne sai ta ga dama take yi, ta fi Larabcin 'yan Maroko da Turanci. Sai a yanzu su ma yaran gidan suka fara gaida ta, duk da mamakin a da ta shigo gidan ɗazun ya kasa barin su, bin su kawai take da kallo tana amsa masa a yatsine. Kowa ta gane a cikin su tunda tana da hotunan su na biki, duk da sanda aka yi auren nasu seminal ba su da wayo sosai, amma tana jin hirarsu bakin Khalifa ko shi uban gayyar idan ya so, musamman idan kanwarsa tana tare da shi. Kafa Zinnira da ke can ƙarshe ce da idanu kamar za ta yi magana, sai kuma ta basar abinta ta mai da kallon ta ga Khalifa da Hajiya Iya ke masa magana. Ya raka ta ɗakin Modibba ta huta. Da to ya amsa ma Hajiya Iyan. Shi dai oga na zaune har yanzu yana aikinsa kamar ma ya manta da su a falon. Sai da Hajiya Iya ta zauna a kusa da shi sannan ya ɗago ya kalle ta. Ganin yadda launin idon sai canza ne ya sa ta sake murmushi ta shafa fuskarsa. Babba da haƙuri aka san shi, tunda ta kawo kanta kar ka wani saka damuwar hakan a ranka. Mu dama ai burin mu ta dinga shiga cikin mu a koda yaushe, ba daɗin nisantar mu da kuke muke ji ba. Amma gira ne sau nawa na ce mata ta zo domin gaishe ku, ta ce ba ta son zuwa. Sai yanzu dan son fitina, wai kin ma ga a yanda ta shigo gidan nan da farko ma kuwa ya isa ko ma dai a wani dalili ta zo to ko ta shigo, kai ka ɗauke sa kyakkyawa a ranka, ka kuma ɗauki ɗan marar canza ta yadda kake so, duk da kayi sakaci tun farko, amma lokaci bai kure maka ba. Hoci ya ɗan furzar kawai yana jingina da kujera da lamshe idanuwansa. Su dai su Zinnira da bai jin mi su Hajiya Iyan ke faɗa ba, sauri sauri duk suka kammala cin abincinsu suka miƙe don suna neman makara. Ɗakin Hajiya Iya ta nufa ɗauko school bag ɗinta. Lokacin da ta fito su yaya musu ab duk sun fice, har su Zamalma, da alama ita kaɗai ce ta rage. Sau ɗaya ta kalli sashen da yake zaune, har yanzu yana ta faman aiki a laptop. Shi kaɗai ne a falon yanzu. Hajiya Iya ta tashi zuwa kicin saka su babu da haɗa ma Fara breakfast tare da Khalifa da ke nuna musu yadda za su yi.
Sumsum ta wuce su, a tunaninta baya ganin ta saboda aikin da yake kamar ya kwashe dukan hankalinsa. Zo nan, ta tsinkaye muryarsa cikin kunnenta a bazata. A lokaci guda in cikinta da jinin jikinta suka yamutsa na tsoro, tuna maganar su Jamal da suka ce baya maimaita magana idan ya maka, yasa ta nufo sa. Zinira yarinya ce mai tarin natsuwa, san bata da garaje akan komai. Hakan yasa ko tafiya take sai ka ɗauka yanga ce, sai dai san ba haka ba ne ba, halittarsa ce hakan. Komai nata cikin sanyi da natsuwa, ba na sakarci ba ko rawar kai. Gabansa ta kai tsugunni kanta a ƙasa tana faɗin, "Yayan mu gani." Ba tare da ya ɗago daga abin da yake ba, a daƙile ya ce, "Ɗiba ta shuki kwashe wannan jan bakin." Ɗagowa ta babu shiri ta kalle ta tare da waro manyan idanuwanta masu tsananin haske. Cikin saucewar baki ta ce, "Iye yayan mu, me laifinsa? Malaman ba sa faɗa fa." Sai kuma ta yi saurin ɗora hannunta a baki saboda tana a inda take. A karan farko ya ɗan ɗago ya dube ta, hararar da ta saka kayan cikin ta sake hautsanawa ya wulla mata tare da mai da kansa ga aikinsa. Da sauri ta kai hannu ta cire tissue ɗin da ke a center table, ta kai sa kan bakinta, ta kwashe pink lipstick ɗin da ya mata kyau sosai. Tana ƙoƙarin haɗiye kwallarta, cikin ɗan rawar murya ta ce, "Na kwashe yanzu ma." Ba tare da ya ɗago ba ya mata nuni da hannu alamar ta je. Tana miƙewa Hajiya Iya na fitowa daga kicin, ta bi Zinnira ɗin da kallo. "Inno, lafiya ba ku tafi ba ne?" Dan jiyowa Zinnira ta yi kanta a ƙasa ta ce, "Eh ni yanzu za mu tafi." Daga haka ta fice da sauri kafin Hajiya Iya ta sake cewa wani abu. Duba inda yake zaune Hajiya Iya da zuciyar da ke ayyana mata ba lafiya ba ta yi. Kuma duk ba muke faruwa ne da Ino, ko wani abu aka yi mata? To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.